Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu a tashar mai albarka, muna farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa masu albarka. Insha Allahu a yau za mu nuna muku yadda za ku magance matsalar da ta shafi rashin aika saƙo da kuma rashin karɓar saƙo. Ma'ana idan baka iya aika saƙo sannan kuma baka iya karɓar saƙo, to ga hanya mafi sauƙi wadda za ka iya magance wannan matsala taka. Sai dai kafin mu kai ga shiga cikin shirin namu, don Allah idan wannan shine zuwanka na farko, ka yi ƙoƙari ka mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. To mu kai ga mu soma shiga cikin shirin namu. Da farko za ka nemo inda aka rubuta messages, sai kai clicking ɗin shi. Ga messages ɗinmu, sai mu clicking ɗin shi. To idan kuka lura za ku ga inda aka rubuta wasu ɗigagga, wato aka rubuta wasu ‘yan ɗigagga guda uku daga can sama a gefenmu na dama, sai mu clicking ɗinsu. To za ku ga inda kuma aka rubuta setting, sai mu clicking ɗin shi. To sai mu nemo inda aka rubuta text message, wato ma'ana SMS kenan, shi ma sai mu clicking ɗin shi. Sai mu nemo inda aka rubuta SMS service center, shi ma nan sai mu clicking ɗin shi. Ga ya nan mun nemo shi. To sai ka zaɓi layinka wanda yake ɗauke da wannan matsala. Misali bari mu danna MTN, mu shiga MTN. To kun ga ta nuno mana wasu lambobi wanda suke ɗauke da +23480300000. To ku idan ya kasance ba ku iya karɓar saƙo ko ba ku iya aika saƙo, wannan za ku ga cewa wannan center number ɗin nan za ku ga cewa ba a daidai take ba. Saboda haka domin magance wannan center matsalar wannan, wato rashin aika saƙo da kuma rashin karɓar saƙo, wannan sai ku copy ɗin wannan center number ɗin ku sanya ta a wannan message center number da kuka gani a jikin layin ku. Wannan shine dai message center number na MTN. Saboda haka yadda kuka gan shi a haka, haka za ku ɗauke shi ku rubuta shi. Daga nan shikenan, kuna sa waɗannan lambobin, shikenan sai ku danna OK. Shikenan a yanzu za ku iya karɓar saƙo da kuma aika saƙo. Sannan idan MTN, idan Zain ne kuke amfani da shi, shi ma ga lambobin shi nan: *234, ai +234802008. To shi ma sai ku shiga ku danna shi. In kuka saka su, su ma sai ku danna OK. Shikenan, to daga nan za ku iya aika saƙo, za kuma ku iya tura saƙo kai tsaye. Mun gode. Wannan shine ƙarshen shirin namu na yau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu a tashar mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryenmu masu albarka. Insha Allahu a yau zan nuna muku yadda za ka wato canza suna a Facebook in kana buƙata. Domin wasu suna buƙatar su canza suna, to amma ba su san yadda za su yi ba. To yau insha Allahu dai zan nuna muku yadda za ka canza sunanka a Facebook kenan. Amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin namu gadan-gadan, da Allah wannan idan shine zuwanka na farko a tashar mu, wato a tashar mu ta YouTube, Allah ka yi ƙoƙari ka yi subscribing namu, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. To ku biyo mu. Da farko za ka shiga Facebook ɗinka ne. To mu ya danganta, kai ƙila in kana aiki da wato Facebook ne ta hanyar browser ka, to za ka iya shiga. In kuma kana aiki ne da Facebook Lite, to nan ma za ka iya aiki da shi a nan. To amma mu dai yanzu za mu yi aiki ne da Facebook Lite. Ga Facebook Lite ɗinmu, bari mu shiga. To bari mu ɗan ba shi lokaci ya gama loading. Yawwa, to kun ga ya buɗe. To abin da za ka yi a nan, in ka tashi sai za ka ga akwai wasu layuka guda uku a gefenmu na dama, wanda daga gabansu kuma, daga gaban su waɗannan layuka aka sanya, aka nuna wani alamar ɗan hoto-hoto da ɗan jikin mutum haka, sannan aka nuna alamar search icon. To waɗannan dai, wato wannan dai, wato layukan nan guda uku su za mu yi clicking.
To kun ga mun yi clicking ɗinsu. To sai mu nemo inda aka rubuta setting, sai mu je setting. Kun ga ga nan mun nemo inda aka rubuta setting kenan. Mun nemo inda aka rubuta setting kenan, ga nan, sai mu clicking ɗin shi. Yawwa, sai mu nemo inda aka rubuta aka sanya personal information. Kun ga nan a sama, kun ga nan a sama, sai mu click. To sai mu ɗan jira ta. To kun ga ta nuno mana name, ta nuno mana email address, ta nuno mana phone number, ta nuno mana data usage, ta nuno mana manage account. To kamar dai yadda na gaya muku, za mu yi ƙoƙari mu canza suna ne. To kun gani, sai ka yi edit, sai ka shiga edit ɗin nan inda na shiga. To kun ga nan ta nuno man first name in ina son in canza sunan, ta kuma nuno man middle name in ina da shi, sannan ta nuno man last name, ga nan Musawa. To wannan shine hanyar da zaka bi ka canza abun nan ɗinka, ka canza sunanka a Facebook. Amma ka lura, shi wannan sunan wato kana iya canza shi ne duk bayan kwana 60, duk bayan kwana 60. Sannan kuma shi wannan sunan ba za ka iya amfani, ba za ka iya aiki da abin da ya shafi irin quotation mark ba, kamar abin da ya shafi wato question mark ko kuma comma ko dai wani abin da ya shafi dai duk wani quotation mark ba za ka yi aiki da shi ba, da kuma wasu abin da ya shafi wato wasu character, to duk ba za ka yi aiki da su ba. Kawai abin da suke so, ka saka musu suna, sannan ka saka musu last name, ka saka musu first name, kamar yadda ka gani a haka, haka kawai za ka bar shi, ba sai ka sa wata character a jiki ba. To wannan shine dai hanyar da za ka bi ka canza wato sunanka a Facebook. Sai mu dawo baya. To idan kuma kana so nan ma ka shigar da email ɗinka idan baka da ita, ko kuma kana so ka canza email address ɗinka, nan ma ga wata hanya, nan ma ga hanya. Sai ka shiga edit ɗin nan inda aka rubuta email address, ɗan bata lokaci. To kun gani a wajen current email ɗin nan ta rubuta abdullahi2017@gmail.com, ta rubuta ilimi. To kun ga a nan ƙasa ta nuna add email address, ta nuna add phone number. To idan kana so kai adding ɗin phone number ɗinka wa email address ɗinka, ga nan. Idan kuma kana so kai adding ɗin number wayarka, nan ma ga nan. To wannan shine hanyar da zaka bi kai adding ɗin number wayarka. To amma ka lura, ita email address kafin su kai ga tabbatar ma da ita, idan ka saka ta to dole ne, yawwa. To idan ka saka ta, kamar yanzu kun ga column ɗin da ta bamu inda za mu saka email address ɗinmu kenan. Sannan kuma za ta buƙaci bayan mun saka email address ɗinmu, sannan mu saka password. To idan muka saka ta, to za ta buƙaci sai mun yi confirming ɗin ita email address ɗin. Yadda kuma za ka confirming ɗin email address ɗin shine sai kai closing ɗin application ɗinka. Bayan ka yi closing ɗin application ɗinka na Facebook Lite, sai ka je wato sai kai login da email ɗinka. In kai login da email ɗinka, to za ka ga sun aiko ma da saƙo wanda ke ɗauke da cewa za ka yi confirming email address. To a nan sai ka yi confirming ɗin email address. Bayan ka yi confirming ɗin email address ɗin, shikenan, wato shikenan, wato ka saka email address ɗinka. Haka ma number waya, idan za ka yi adding ɗinta, ita ma za su iya aiko ma da saƙo wanda yake ɗauke da code, sannan ita ma za ka iya saka ta domin ka tabbatar da ita. To wannan dai shine hanya mafi sauƙi wadda za ka bi sannan ka canza sunanka, sannan kuma ka canza email address da kuma number waya. Mun gode, mun gode. Wannan shine ƙarshen shirin namu na yau. Da fatan cewa wannan shiri namu na yau ya ƙayatar, ya ilmantar da ku, ko kun ji daɗin shi. Mun gode.